Isra'ila ta kakkaɓo makami mai linzami da aka harba mata daga Yemen. 'Yan adawa a Koriya ta Kudu na shirin tsige shugaban riƙon ƙwarya na ƙasar. An garzaya da tsohon shugaban Amurka Bill Clinton wani asibiti a Washington. Isra'ila ta tabbatar da kakkaɓo wani makami mai linzami da take zargin wato mayaƙan Huti ne suka harba mata daga Yemen, inda ƙararrawa an karar da jama'a yiwuwar kai hari ta riƙa kaɗawa a tsakiyar ƙasar, kamar yadda rundunar sojin ta Isra'ila ta sanar. Don bayan fara yaƙin Gaza a cikin watan Oktoban 2023 ne 'yan tawayen Huti masu samun goyon bayan Iran suka fara kai wa Isra'ila hare-haren ramuwar gayya. A ranar Lahadin da ta gabata, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sanar da shirin ƙasarsa na ɗaukar tsauraran matakai na tsaro akan 'yan tawayen Huti bayan harin da suka kai tsakiyar birnin Tel Aviv cikin daren Asabar, wanda ya jikkata mutane 16. 'Yan adawa a Koriya ta Kudu sun yi kirarin fara shirin tsige shugaban ƙasar na riƙon ƙwarya Han Duck-soo don nuna fashinsu kan matakin da ya ɗauka na ƙin sanya hannu kan sabuwar doka ta musamman da za ta ba da damar bincikar shugaban da aka tsige Yoon Suk Yeol. Babbar jam'iyyar adawar ƙasar wato Democratic Party ta baiwa shugaban na riƙon ƙwarya wa'adin Talatan nan nisa hali dokar gudanar da binciken ƙwaƙwa ga dakataccen shugaban mai da mai ɗakin sa Kim Keon Hee, ko kuma shi ma ya bi sahun tsigewar. A ranar 14 ga watan Disamba nan da muke ciki ne Majalisar Dokokin Koriya ta Kudu ta tsige shugaba Yoon Suk Yeol biyo bayan anya da dokar mulkin soja da yi wadda ta jefa ƙasar cikin rudani da rashin tabbas. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Kotun tsarin mulkin ƙasar Mozambique ta tabbatar wa jam'iyya mai mulkin ƙasar Frelimo nasarar da ta samu a zaɓen shugaban ƙasa wanda aka gudanar a cikin watan Oktoban da ya gabata, wanda ya janyo mummunar zanga-zanga a lokacin. Kotun tsarin mulkin ƙasar ce mai ikon ƙarshe kan sakamakon, wanda ake kyauta da zaton hukuncin ta ka iya sake haddasa wata zanga-zangar a cikin ƙasar mai mutane miliyan 35 wadda Frelimo ke mulkarta tun shekarar 1975 bayan samun 'yancin cin gashin kai. Tarzomar da ta ɓarke cikin watan Oktoba ta yi sanadiyar mutuwar mutane 130 bayan gama da 'yan sanda. Amurka na daga cikin ƙasashen da suka nuna fargabar mai kaje ya zo bayan wannan sanarwa ta kotun tsarin mulkin Mozambique, bayan da ta yi zargin cewa zaɓen da aka gudanar na cike da badakala iri-iri. Rahotanni daga Amurka na cewa an garzaya da tsohon shugaban ƙasar Bill Clinton wani asibiti da ke birnin Washington DC da yammacin ranar Litinin domin duba lafiyarsa sakamakon zazzaɓi da yake fama da shi. Wata sanarwa daga na hannun damansa Angel Urena a shafinsa na X ta nuna cewa Mr. Clinton mai shekaru 78 na samun sauƙi daga zazzaɓin da yake damunsa. Bill Clinton ya shugabanci Amurka daga shekarar 1993 zuwa 2001 a matsayin shugaban Amurka na 42. Ya yi fama da jinya iri-iri inda aka taɓa yi masa aiki a zuciyarsa a shekarar 2004, sai kuma aiki a huhu a shekarar 2005, yayin da a shekarar 2010 aka sake yi masa aiki a zuciya, sai wanda ya fuskanta a shekarar 2021. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
DW harkokin yau.
A cikin harkokin na yau muna tafi rahoto kan ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da masu wato da ma na wasu ƙasashen duniya a Siriya da ke kira kan buƙatar kare haƙƙin 'yan tsiraru da kuma mata bayan faɗuwar gwamnatin Bashar al-Assad. Har ma da rahoto kan yadda kokarar gargajiya ke wakana yanzu haka jamhuriyar Nijar. To amma bari mu ɗauko tushen rahotannin namu daga tarayyar Najeriya. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi ganawa ta farko da manema labarai a ƙasar watanni 16 da ɗare wasu kan karagar mulki, inda ya jaddada cewa bai yi nadamar janye tallafin man fetur ba a ranar farko ta kama mulkinsa, har ma da sauran manufofin tattalin arziki da ya bujuro da su a gwamnatinsa. Wakilin mu Abuja Ubale Musa ya aiko mana da rahoto a kai.
Shugaban da akalan farko sha tsawon a gudana wata ganawa da kafafen labarai ya taɓo batutuwa da daman gaske da suka hada da tsaro, tattalin arziki ko bankalar talauci a ƙasar. Kuma Tinubu dai ya ce ba shi da dama bisa batu na zarar tallafin man fetur. Sannan kuma babu batu na talauci a cikin turmutsi da ya kai ga kisan wasu gwamnati cikin ƙasar.
We have to manage our resources within our means.
Dole ne mu tsara arzikinmu cikin samun mu. Ba zai yiwu mu shayar da ɗaukacin makwabta na ƙasashen mu da mai ba. Ba da wata nadama ko misƙalar zarratin wajen zara tallafi. Dole ne hakan, ba za mu watsar dukiyar mu ta gobe a yau ba. Ba zai yiwu mu ce za mu zara tallafin a hankali ba.
Saboda a ƙarshe dai dole ne sai mun sha man. A saboda haka dole ne mu sha daidai ƙarfinmu, kuma dole ne mu yi malejin abin da muke da shi. Batu ne na dabaru na rayuwa kuma dole mu yi. Ba mu da zaɓi face takun birki. In ba haka ba to mun ɗau hanya mai hatsarin gaske.
Just for us,
Hatsari ba a gare mu ba har da 'ya'yanmu da jikokinmu.
but our children and grandchildren.
Tinubu bai kuma ɓoye ba cewar al'adar ta rashin ɗa'a ce ta kai ga asara ta rayuwa cikin rububi na abinci, ba wai tsananin yunwa da ke cin tarayyar Najeriya a halin yanzu ba.
Are we looking at it from organizers' point?
Shin muna kallon abun ne ta fuska na masu tsara rabon na abinci ko kuma daga kyakkyawan niyya ta masu raba abin da suke da shi? Abun bakin ciki ne mutane ba su da tsari. Dole ne mu ƙara koyon ɗa'a a ƙasar mu. Ta'aziyyar mu ga iyalan wanda suka rasu. Yana da kyau a yi kyauta. Na daɗe ina raba abinci da kayayyaki da ma kuɗi a Bourdillon tun kusan shekaru 25 da suka gabata. Amma ban taɓa fuskantar wannan ba, a saboda muna da tsari. In ka san baka da isasshe na abin bayarwa, to ko dai kar ka bayar ko kuma kar ka watsa a tsakanin bayan jama'a za ka yi kyauta. Ko a ina ana da talakawa, ko a ƙasar Amurka akwai rumbunan rabo na abinci.
Be in line and take turns to, oh, no, to collect.
A ƙasar Birtaniya ma akwai rumbunan raba abinci, amma dai akwai tsari, suna bin layi domin karɓa. Shugaba Tinubu dai ya komai da martani mai zafi kan zargin jefa ƙasar cikin mummunan bashi. Najeriya dai alaga misali na shirin biyan triliyan 15 a shekarar da ke shirin kama a cikin sunan bashin. Ko bayan wasu naira triliyan 12 da ƙasar ta karɓo a shekarar bana a ƙarƙashin mulkin nasa.
Borrowing is not criminal. We have been coming from
Bashi ba laifi ne ba, mun fito ne da kasa tantance buƙatunmu, kuma muna da mummuna na ƙarancin ababe na more rayuwa. In baka sa kuɗi wajen ayyuka na tsawon lokaci ba, to ba za ka iya kula da harkokin kankani na lokacin ba. Eh, gaskiya ne mun yi kuskure can baya, amma ba na son kallon nan.
that reduces our life.
Ina son kallon batun arziki ga ƙasarmu, ina kallon gobenmu a yau.
That's the joy of that.
Muna da matsaloli sosai, hanyoyin muna zama lalatattu, haka ya nuna ta gizo wata da ƙarfin da muke da buƙata domin ci gaba.
And that is what we are working at. It's not judged because
Har yanzu muna da mummunan bashi wajen batun wuta. Dole ne mu yunkura domin turawa zuwa gaba, ba wai muna da burin mummuna wa 'yan ƙasa ba.
we want to inflict pain and to grow.
Tinubu da tuni fara fuskantar mummuna ta adawa har cikin gida na siyasa da yi. Daga dukkanin alamu yana da jan aikin burge 'yan ƙasa bisa hanyar mai tsidawo. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
To yanzu dai muna tarayyar Najeriya yayin da mabiya addinin Kirista ke ci gaba da shirye-shiryen bikin Kirsimetin bana a faɗin duniya. A Najeriya dai Kiristocin kokawa suka yi sakamakon tsadar kayayyaki a kasuwanni. Labarin da ya jefa magidanta da dama cikin halin ƙaƙa na kayi wajen neman dabbar yankawa, saɓanin yadda suka saba gudanarwa da cikin sauƙi a baya. Wakilinmu na jihar Plateau Abdullahi Maidawa Gurgui ya duba mana yanayin da mabiya addinin na Kirista ke tunkarar bikin a bana. Ga kuma rahoton da ya aiko mana daga Jos Kwata ta yamma da Bauchi.
Kaji yanzu guda ɗayan da muke sai shekaran da ya shige 8,000, 10,000, yanzu 20,000 ne.
To nan wani magidanci ne ke kokawa kan yadda ya ce tsadar dabbobi dangin kajin gida, kajin agric, talo-talo da dai makamantansu ta sanya da dama daga cikin magidanta a bana ba za su iya yankan dabbobi ba. Mr. Maren Zakariya magidanci ne da ke garin Jos.
Lokacin da muke ɗan aje kaji, tsadan rayuwa bata zo ba, za mu sayi abincin kaji mu iya mu ba ma kaji mu aje kaji, amma wannan shekaran ya gagara.
Wannan lamari na tsadan rayuwa dai ya sanya 'yan kasuwan kaji da ke jiran su caɓa a lokaci kamar haka. A bana ba ma sayan kajin kamar yadda aka saba, a cewar Ibrahim Shehu, shugaban 'yan kasuwan kaji da ke Abuja Market a garin Jos.
Kasuwar bana fa kowa a cikin wahala yake, saboda mutane na farko ba kuɗi, da akwai kwastomomin mu ma masu kiwo suna ta kuka da banan, wai sun kiran mu je mu saya, mun ki zuwa mu je mu saya. Baka samu mai saya ba zai za ka yi asara.
Mabiya addinin Kirista da dama da na zanta da su sun ce yanayi da ake ciki na yau ya sanya sun koma sayan kayan gwanjo maimakon yadda aka saba sayan kayayyaki. A don wannan dalili ne ma na leƙa kasuwar 'yan gwanjo da ke Jos. Kuma na tarar da Madan Yunus Godwin, wata uwar 'ya'ya.
Dan rayuwa yayi yawa, shi yasa muna zuwa wurin yan gwanjo ko mu dan samu sauƙi. Mun dan nima daidai ƙarfin mu don ba kuɗi yanzu, abin da mun samu kawai za mu ci da 'ya'yanmu. Kaji 25,000, to mu za mu samu iya siyan kaji 25,000 a tsadar rayuwar nan? Ba mu samu abinci ba balle kaji.
A ɓangare guda kuma, su ma 'yan kasuwa da suka saba yin ciniki a lokaci kamar haka, a wannan karo sai tagumi, sakamakon yadda a cewar su suke fuskantar ƙarancin masu sayan kayayyaki, a cewar Malam Nafi'u Abdulaziz, wani mai sana'ar kayan gwanjo.
Tun daga watan 10 yanayin hada-hada na kwastoma masu zuwa sayan kayanmu Christmas. To amma saboda halin rayuwa a gaskiya mun ga canji.
Kana tashoshin mota da aka saba cunkoson jama'a a daidai lokaci kamar haka, waɗanda ke balaguro zuwa garuruwa, a A bana ɗaiɗaikun mutane ne ke bulaguran, watakila sakamakon tsadar kuɗin shiga mota. Abdullahi Maidawa Kurgwi, DW Hausa, daga Jos, Najeriya.
To al'umma da dama sun shiga komar 'yan bindiga a arewacin Najeriya, inda 'yan uwa suka biya kuɗaɗen fansa kafin sakin su. Sai dai mutane da dama sun koyi darasi daga yadda suka biya kuɗin fansa, amma duk da haka 'yan bindigar suka kashe musu waɗanda suka biya kuɗin domin su. Kan haka ne wakilin Yusuf Ibrahim Jargaba ya haɗa mana wannan rahoto gabanin shirinmu na darasin rayuwa da zai zo muku a gobe Laraba.
'Yan bindigar dai kan buƙaci miliyoyin naira ga dangin waɗanda suka yi garkuwa da shi, kuma sukan matsa lamba ga dangin domin ganin an bada kuɗin fansar cikin gaugawa, saboda yin jinkiri na sawa su halaka wanda suka yi garkuwa da shi. Wannan matashin da bai so a ambaci sunansa ba, na daga cikin waɗanda hakan ta faru da su, inda 'yan bindigar suka karɓi kuɗin fansar kuma suka halaka mahaifinsa.
Mun kai kuɗin fansa, amma dai ko da aka kai kuɗin fansa bai amfane mu ba, domin bai dawo da ran shi ba. Haka Allah ya ƙaddara a hannunsu zai rasu. Suka kira mu suke gaya mana, muka bincika muka tabbatar da haka. Amma dai sun kawo shi wani ƙauye da ake ce ma Fankama, wanda Faskari Local Government, a inda nan aka yi masa sutura. Amma dai ni abin da na yi baƙin ciki sosai, wanda har abada ba zan manta ba, shine kashe mahaifina da waɗannan mutane suka yi.
Shi ma wannan matashin da bai so a ambaci sunansa ba, ya ce ya kai kuɗin fansar, amma kuma reshe sai ya juye da mujiya, abin da ya koyar da shi babban darasi.
Dan uwana aka ɗauka aka kai shi dajin nan, mun shirya da su abin da za a kai musu, kowa ya ce bai zuwa. Kuma su mun yi alkawari da su cewar ba cin amana ba yaudara, in har muka kawo musu abin da suke so to tabbas za su ba dan uwan mu dawo lahiya lau. To mun je mun kai musu ne, suka riƙe ni da ni da shi, suka haɗa mu suka riƙe ni ma sai an kawo na kuɗin. Maganar darasi, na kusa wai darasa da yawa, saboda duk wanda ya je gurin nan na ga barazana kala kala ta rayuwa, na sha azaba dan har na hidda rai.
'Yan bindigar dai na ci gaba da koyar da al'umma darasin rayuwa saboda yadda suke karɓar kuɗin fansan amma ba sa cika alkawari. Wannan magidancin ya ce maharan sun kama ƙanansa, amma wajen kai masu kuɗin labari sai ya canza.
Suka kira mu suka yi magana da mu na cewa za a kawo musu miliyan 5. To da lallashi da lallashi da roƙon Ubangiji Allah ya taimaka muka haɗa miliyan 1 muka ba su. Shi baban namu ya je ya kai kuɗi, suka riƙe baban namu. Bayan sati 3 suka je da shi can daba, suka kama shi, suka ce to za su sako ɗan ya dawo gida tunda an kai miliyan 1, shi kuma su riƙe shi sai an haɗo masa wa'ancan kuɗi. An yi ƙulla-ƙulla sati 3, an haɗa 300,000, sakamakon dai duk an tace zaman mu dai talakawa. To sai ga shi mun samu ɗan gidan da ake ciki an saida, ana nan magana a kawo shi gida, kuma sai ga Allah ya ƙaddara sun biyo hanya sun kwashi mutum 5, kuma 'yan uwan shi wanda aka kama ɗin sun kai shi can wurin shi sun ɗaure.
Karɓar kuɗin fansa dai a Najeriya ya zama ruwan dare, inda ko a cikin makon da ya gabata hukumar ƙididdigar ƙasar ta fidda wani rahoto inda ta ce al'ummar ƙasar sun biya kuɗin fansa ga 'yan bindiga sama da naira tiriliyan 2. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.
To Allah kyauta. Kai tsaye za ku iya bibiyar mu dai a shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar TuneIn da kuma shafukanmu na Facebook da YouTube da Instagram, har ma da wasu tashoshin FM abokan hulɗar mu a ƙasashen nahiyar Afirka da suka haɗa da Najeriya, Nijar, Ghana da kuma Senegal. Yanzu kuma za mu leƙa jamhuriyar Nijar, inda tsaffin ma'aikatan kamfanin haƙar ma'adanai na Orano ke ci gaba da kokawa kan rashin samun kuɗaɗensu da kamfanin ya alkawarta, baya ga sauran barazanar rayuwa da suke fuskanta a birnin Agadas. Wakilar Mutala Amadu na ɗauke da cikakken rahoton.
Rawar da kamfanin Orano ke takawa wajen haƙar uranium a Niger na ci gaba da fusata 'yan ƙasa, inda suke aikin haƙar sinadarin ƙarfen uranium shekaru da dama. Sai dai wannan al'umma da ke rayuwa a yankin da ake tono sinadarin da matsafin ma'aikatan na ci gaba da kokawa kan yadda kamfanin a yau ya ci moriyarsu. Rabe Sani, tsofan ma'aikacin Orano, cewa ya yi.
Kin ga daga baya sai muka gane da aka yi, kinga yanzu sai ki gattar da gida 10 an gama gwalolo guda, wannan kaɗai ma ya isa jadali ga jama'a. Duk sati kwa tattara kuɗi kwashe gwalolo. Akwai wanda 'yan watanni kaɗan wa aka gama da wa'ansu aka zo wulakanci wuta, kana zaune cikin gida sai dai aka turo mutane ko aka cire mutane wuta, kamar dai ba 'yan Nijar, kamar dai ba a san mu, kamar ba 'yan adam ba, wulakanci ana mutane sun gan shi.
Mamman Kuzai Bonkano, tsofan ma'aikacin Orano, cewa ya yi har yanzu akwai hakkin su da ya makale.
Mu ga yanda sun ka kwatanta muna, daga miliyan 50 abin da ya sama za a ba kowa. Yanzu babu wanda ya samu miliyan 22. Ni kan kaina ban cewa wani, ni abin da an ka bani miliyan 19, ba su ma kai 20 ba. Alhali an ce 50 abin da ya sama.
Ma'aikata da dama ne na Orano bayan matsaloli na zamantakewa suke fama da cututtuka, kamar yadda za ku shi daga bakin Abdullahi Isaka. Ɗa ne ga Isaka Aljuma, tsofan ma'aikacin Orano da DW tattarar da shi babu lafiya domin ya gamu da cutar rashin tunani. Ɗan nasa ya faɗi irin yadda suke ci gaba da ɗawainiya da babansu bayan Orano ta ci moriyarsa.
Tsohon ma'aikacin Cominak ne, to rashin lafiyar shi dai gaskiya ta jima da ta fara. Tun ba mu ankara ba har ya kai mun ka ankara.
Kamfanin Orano har da wani gidan duba marasa lafiya suka buɗa a garin Arlit mai suna Ostra, da a cewar ma'aikatan ba su ga amfaninta ba domin ta kasa magance cututtukan da al'umma Arlit ke ciki, ba ma ma'aikata ba. Tunau Malam.
Don ka bas iya gai su ce mumu radiation ce da mai da kin wancan na Ostara. Kullum in muka je muka yi visit sai ce mumu ok. Ostara wata abu ce suka kirkira, ba mu san ko ta mace ce mu dai an ba mu kai ana pandan dozan ake zuwa a mu visit.
A cewar Ramar Etufak, shugaban ƙungiyar farar fula a Garman a garin Arlit, cewa ya yi duk wasu batutuwa na kula da ma'aikata na cikin kundin da gwamnatin wancan lokacin ta aminta da su.
To cikin wannan yarda mu bamu ga ba abun da suka sake cikin wanda Orano ta kumso shekara 10. Kenan kawai an diba takardu, an juya suna, an juya suna, an ce an yarda. Suna kumshe da abubuwa wanda yake bai kamata ba a yi su. Ba wani abun ga menene engagement ko wani sharuɗa wanda yake sun an tsaida su tare da ma'aikata wanda za a musu.
Ƙarshen rahoton kenan, Tila Amadu, DW Hausa, daga birnin Agadez a jamhuriyar Nijar.
To a jamhuriyar Nijar din ana ci gaba da wasannin kokowar gargajiya a jihar Dosso, wadda aka fara a ƙarshen makon da ya gabata. 'Yan kokowa kusan 80 daga jihohi takwas ne ke fafatawa a tsakaninsu, inda yanzu aka fiye da 30 suka taɓa ƙasa. Kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da wakilinmu daga Gaya, Ramatu Isa Wanke, ta haɗa mana.
Kokowar da ta fi ɗaukar hankali dai shine karawar da aka yi tsakanin Zakir Mamman na Tawa da kuma Aibo Hassan na Maradi, inda daga ƙarshe Aibo Hassan ya kada Zakiru a cikin ƙalilan lokaci da bai kai minti 1 ba, lamarin da bai ba wa 'yan Maradi mamaki ba, a cewar shugaban 'yan kokowar Maradi, Alhaji Tasi'u Magaji Musa.
Aibo irin wanda ya shigo bana da ƙarfi, ba mu gama iya tare shi ba wajen wannan kokowa 'yan Allah ya yarda. Kenan mun tabbatar da cewa ba Zakiru ba har gaba. Sai mun kai 'yan Allah Maraɗi za ta da wannan takobi insha Allahu da sunan Aibo Hassan.
Magaji Minista ɗan jarida ne kuma mai sharhi a bisa kan harkokin wasannin motsa jiki a Damagaram, ya ce a bana gasar neman takobi ya zo da abubuwan ban mamaki.
In kika ɗauka duka a cikin kokowar da aka hora aka soma, wanda suka taɓa ɗaukan takobi a tarihin kokowar mu ta ƙasa mutum uku rak ne: Isaka Isaka mai riga da takobin, da Yakubu Adamu, sai Asma Asan Shambiye na Tillabéri. To shi Yakubu an kada shi, Asma yana nema, Isaka yana nema. To duka wanda zai ɗauka nan gaba in ba su ba, sabo ne zai ɗauka. To gashi mun gani Maraɗi bana tana ma tawo yankan kamna take da ake, tunda yan tawo wanda ake sa ran za su ɗauki takobin duka uku an huda su. An huda Zakir yanzu, an huda Abdulsalam, an huda Nura. Kenan kin gani muna iya cewa lokacin da ake ɗauka ake gani kafin Juma'a in aka a wannan salon da ake tahiya ba an samu yawan yan kokowa da ba su haɗu ba, za a samu kalilan. Mu a da muke gani da wuya ma za a samu kusan mutum 10 ko 6 a wannan salon da ake tahiya.
To sai dai fa duk da cewa wasu na ganin Maraɗi ta yi wa 'yan Tawa yankan kamna, har yanzu babu batun razana daga ɓangaren su, a cewar mai kula da 'yan wasan kokowa na jihar Tawa, Ibrahim Usaini.
Ai da yake komi aya ce wadanda ce, sai wani ya mutu wani yake tashi. Wa'yance na ina ganin a sanin mu da kokowa ana ganin maya ne an buga su, kuma wa'yanda akwai secret professional muna ɓoye abin mu, mutane ne ka ganin ayi muna banna, har yanzu mu ne sama in Allah ya rida. Takobi har daga Ladima kuma sai kin ce na gaya miki.
Baya ga wannan dai, abubuwan da suka fi ɗaukar hankali shine yadda aka saka sababbin dokoki domin rage dogon lokacin da ake ɗoka ana kokowa. To sai dai a ra'ayin Alhaji Abdu Haruna, shugaban 'yan kokowar jihar Dosso mai masaukin baki, wannan dokokin da aka saka sun yi daidai.
Mutane wasu sun ce a ce final akwai avertissement. In mutane suka lura, kokowa sai da yawo minti 3 gida biyu ne, kuma dole sai an samu wanda ya kai wanda aka kada ko wanda aka ci da avertissement cikin minti 3 uku, balle wanga minti 5 5 ne so biyu. Kokowa na so ne 'yan Niger su saba da kokowa na waje.
Kawo yanzu dai mai abu ya rantse mara abu ya rantse, da ƙarshe dai za mu ga wanda zai kai labari. Ƙarshen rahoton kenan, Ramatu Isa Wanke, DW Hausa daga Doso a jamhuriyar Niger.
Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da ma wasu na ƙasashen duniya a Siriya na kira kan buƙatar kare haƙƙin 'yan tsiraru da kuma mata bayan faɗuwar gwamnatin Bashar Assad. Rusasshiyar gwamnatin ta Siriya.